Falala. An fahimta? قال حدثنا عباس العنبري قال حدثنا عبد الرحمن ابن مهدي عن معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن معاوية عن عمه عبد الله بن سعد أنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce na tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, an salati fi baiti, game da yin sallah a cikin, mutum yayi sallah a gida, me ya falalar yin hala a gida, me hukunci, ya halatta ko bai halatta ba? Tayyib. Sai yake cewa was-salatu fil masjid, da kuma yin sallah a masallaci. Wato yana son bayani game da hukunce hukuncen guda biyu, sallah a gida da sallah a masallaci. Qala, sai Annabi ya ce mishi: qad tara ma aqraba baiti min al masjid. Tabbas ai kana ganin ba abin da ya kusancin gidana da masallaci. Wato da gidana da masallaci kusa da juna su, ba gidan da yana kusa da masallaci. To amma duk da haka, fala an usalli fi baiti, in zauna a gida in yi sallan nafila a gidana, ahabbu ilayya, ya yi soyuwa zuwa gare ni, min an usalliya fil masjidi, sama da in zo in yi sallah a masallaci, illa an takuna salatan maktubata, sai dai sallah ta farilla. To yadda zaka ƙara fahimtar wannan hadisi, idan ka tuno da cewa idan mutum ya yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai ba ɗakin Ka'aba ba, to yin sallah guda ɗaya a masallacin Annabi daidai take da sallah 1000 da kai a wuri. An fahimci wannan? To amma duk da wannan falalar da ke ga yin sallah a cikin masallacin shi, idan aka zo nafila baya yin ta a masallaci, sai ya koma gida ya yi. Wato yayi sallah a gida ta yi falala. Da haka ya dace ga duk musulmi ya zama to yana nafila a gida. Sallar ka ta nafila a gida tana da fa'idodi da yawa. Na ɗaya dai, gidanka zai zama to gida ne wanda ake kiran suna Allah a ciki, ake ambaton Allah a ciki, ake ibadu a ciki. Sannan kuma falalar samun lada ta sallar nafila a gida ta yi falala sama da sallah a masallaci nafila kenan. Sannan abu na uku, akwai tarbiyyantar da 'ya'yanka a ciki. Yara ƙananan nan da ke tasowa su ga kana duka nan kana tashi, to kayan su tashi sun saba, abun ya zama to musu ba ma wani lokaci kana sallah gore na koyan ka. An fahimci wannan? Sannan kuma ko bayan yaron ka ya manyanta, zai taso da tarbiyyar ya san in an zo gida ma ana nafila, ba masallaci kawai ake sallah ba. An fahimci wannan? To da haka sallar nan dai a gida tana da fa'idodi mai ainihin tarin yawa. Shi yasa ma in son samu ne ka keɓance wuri na musamman a gidanka, wannan kamar wani matsayin masallaci, masallaci ya wanda kake sallah a cikin shi. An fahimci wannan?